Allah ta ba. A wallahi ba ƙaramin ni zan ga miki ga wallahi ina kullum wallahi da ɗaya duniya kullum yarinya ma sha Allah ga tanan ta zaka. Salma yanzu Salma dan Allah mai amfanin ki da kika yasar da ina gurin ga ki tayi wani waje. Uban wa ya baki izini ki tayi wani waje? Ni nan baki izini ki je wani waje.
Yo gaban za ka buganta? Yi, na ce gaban za ka ganta?
Inna fa.
Ah! Dan ɗai mahaifiyarka ta taho sai in fasa fita ga lalura ta. Ai gare ka ta taho ba garin ba.
Diba Salmu. Wa in baki izini ta hiya wani waje? Kin san ku za ta zaka kika tahi wani waje.
Na wala lalura ya hidda ni.
Wallahi na sha miki aradu. Wallahi Salma tsakaninki da mahaihuwata. Wallahi kare fita sawun kura in ko kinki. Wallahi ba kiki wallahi sai dun ki nake wallahi tallahi.
Zo ka buga.
Kai arzuka.
Na ce zo ka buga.
Kai arzuka.
Wallahi Allah shi kwashe miki.
Sanan ka jiya, tsaya ka jiya. Ka huta daga wannan ba. Ka jiya, magana ɗaina zan gaya maka. Saboda ni ta ɓace ni. Ni kar ka saki kuma kar ka yi mata baki.
Inna da ɗaya duniya wallahi ɗaya gaba ba ta Allah ta ba. Wallahi kullun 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 sahiyar duniya maimakon in ji daɗin rayuwa wallahi kullun yare ita wata ne. Yawwa taho inna. Taho. Wallahi Allah da ɗaya duniya wanda ya wallahi ba ta Allah ta ba.
Ah,
Wallahi inda an kace kullun kullun sahiya zuwa gari wallahi cikin bakin ciki na kai ne wallahi.
Arzuka, batun ga ɗaya da mun kai ni da kai.
Na ji ina.
Shawara mun kai. Amma yanzu umarni za ni baka. Ka tai ka biɗi yarinya ko ‘yar waye ka arme ta. Don wannan yarinya ba ‘yar mutunci ta ba.
Wallahi ba ta Allah ta ba. Wallahi ba ta Allah ta
Allah ya maka sutura, ya maka arziki.
ba.
Ah, da batun wagaɗiya.
Ina wallahi na ɗauka miki alkawari insha Allahu watan ga bai karewa inda duk ya take zan tafi bido in ɗau amure ta.
Arzika?
Insha Allahu ina.
Alhamdulillahi.
Adalla.
Ni inno diyar Alimagawata.
Insha Allahu.
Allah shi ma albarka.
Amin inna.
Allah shi ma albarka.
Amin inna.
In Allah ya yadda
In Allah da inna.
ba zan mutu ba sai kayi arman nan.
Eh. A'a. Inna ba ki da hiya kiyama in Allah ya yarda sai kin ɗau jikanki da hannunki wanga hannayenki.
Amin.
Sai kin ɗauki jikanki inna.
Amin.
Ai ina Salmo, ai Salmo ba ta Allah ta ba.
Amin. Alhamdulillah. Kai do Allah can.
Kuma wallahi ina ba wai ture batun nan babban ɗaki wallahi ko mun ka tai kwana wallahi Salma wulakanci ta kai mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wallahi wulakanci ta kai mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wallahi ina.
A'a.
A yashi abin da suka faɗa kenan daɗa. Cewa suka yi wai ya ƙaro aure. Yo ni ko aka ƙaro aure gidan nan ai na shiga uku na lalace. Wallahi tallahi. Au. Au. To.
An zo lafiya, ya hanya, to madalla.
A lahiya, a lahiya, wallahi lahiya.
Sai na ji labarin ka tafi umara, ka dawo lafiya?
Eh, umara ce na kai.
Na'am.
Eh, a lahiya.
To an dawo lafiya ko? To Allah ya karɓi ibada, Allah ya sa karɓaɓɓa sannu da zuwa.
Amin, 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 amin Allah ta malam.
Na'am.
To algata malam addu'a wallahi addu'a kullum komai tahiya yake lahiya sut lafiya lumui wallahi algata malam babu wani abu wanda zan diba in ce ko ina buƙata in rasa shi. To amma algafata malam akwai wani hanzari ba gudu ba.
To, na'am.
Koko bayan na dawo mahaifiyata ta ce min ginin da na yi to in ta yi in sake yaɓe.
Bai yi ba.
Abin da naka nihi, ta ce min lalle lalle in ta yi biɗo aure, sabon aure. Domin wallahi alaga ta malam, Salma ba iya arziki ta ba wallahi ko kankani.
Salmu?
Madalla, alaga ta malam, wallahi zuwa ne na ishe ta, ta ya sadda ita waje, wallahi alaga ta malam, ko ruwan sha bata ba ta ba.
Alhaji?
Eh.
Salmu?
Salmu ba za ta wallahi tallahi alaga ta malam.
Ta yi mata rashin mutunci ne?
Madalla. Na yau daban, na gobe daban.
Subhanallah.
Wannan kasan take min lalle lalle in ta yi in gido aure.
Gaskiya.
To algafarta malam, shi yasa na zaka gurinka mai addubara.
A dubara fata za mu maka zaɓin Allah wacce tafi maka alheri.
Wannan shi ne.
Za mu taya ka da addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa maka wadda tafi zama alheri gare ka wacce tafi wancan.
Alhamdulillah.
Kaga akwai lada wurin Allah na ƙarin aure, akwai kuma lada na ka cika mata burinta.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Wallahi wannan wallahi abu yayi daidai a algafarta malam.
Madalla, madalla, madalla.
Na gode. Na gode. Ni zan tafi.
To ba ku.
Masha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Masha Allah. Na gode.
To madalla, to madalla.
Algafarta malam, na gode.
Hajiya Salmu, wannan fa laifinki ne. Domin da kin bi doka da kuma tsarin da muka ɗora ki, to duk wannan bai dinga faruwa ba. Ko da wasa bai sai ce zai miki kishiya ba. Abin da nake gaya miki shine, ke dai kawai kada ki masa biyayya. Domin wallahi, ko da wasa in kika yi masa biyayya, to kin ba shi ƙofar da zai kuma yi miki kishiya, ta shigo gidan, ta hayayyafa, sannan ke kuma ta yi sanadin fita ki daga cikin.
Ayya, ayya. Malam, ni fa ba wai na ƙiya ba ne. Abin da naka jiya wa tsoro shi na mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa lelanta ya kai fa. Ya ko matar da ya rabu da ita ya amro ni. Malam, akan mahaifiya tasa suka rabu da ita.
Duk abin da kike faɗa wannan daga baya kenan. Tun kafin ki kawo shi nan, inda kin tsaya akan abin da muka gaya miki da haka ba ta faru ba. Ko a gabansa in dai kin tsaya akan abin da na gaya miki, ko a gabansa kika mari mahaifiyarsa, kika timurmusa ta kika mata duka, babu abin da ya isa miki. Balle wai ya ce zai miki kishiya, bai isa ba.
Au.
Da ko dai ki bi wannan gurin.
To.
Samu dai kawai. Ki bi wannan.
To.
Wannan dai?
Eh.
Ina Salmu?
Gani.
To ki saurare ni.
To.
Ni ba zan karɓi wannan a matsayin uzurinki ba. Don ko wanda yake nesa, idan ka nuna kana son sa, ba zai zo a ranka. Ballantana ke da
To yo kai Alhaji kaja banda abinka ai shan ruwa ya fi wa gaji dali. Ka sha ruwa ya fi wa gaji dali wallahi.
Ina Alhaji Sahabi. Kana jiyata? Wallahi abin da ka zuciyata. Kaga waɗanga yaran ‘yan matan zamanin ga? Wallahi su da ɗaya duniya abin da sun kafi buƙata su a ɗabi'un turawa, sanya ƙananan kaya, kayan da ka wahala wajen ɗebewa in ka zuba su ga jikinka. Kana jiyata ai. To, kuma yanzu kamar yanzu diba Yanzu kamar ka dubi fiska nan tawa gabza gabzan tsagon ga wace yarinya ka karɓar cewar ta ce tana yi da ni.
To duk garin gawa bai san ka wallahi, abinda duk ka biɗa bas ka an kai wallahi. Wallahi bas ka an kai. Shin kai da kake da ƙara magana kuɗi, tunda kana da kuɗi kawo mu tai biɗa.
Addu'a ɗaya da kai. Ubangiji ya ida mana nuhinmun alkhairi ya samu cimma burinmu.
Amin. Shi na kawai.
Ka tsohuwar ga ta tulga, to da sha yayawa ka cishe ka. Kakan bana ta kyawo ko ta bara mun gode. Sai dai sha ya bai yi komi ba.
Yo hajiya ayashe daɗa dai gidan ga akwai matsala.
Na ga 'yan tantabaru cikin rufe wasu. Tantabara 10 amma yanzu ba su sun ƙare.
Me ya faru?
Yanzu kam saura ne.
Yo ɗazun nan mahaifiyar shi ta bar gidan ga. Ta ce lalle lalle sai ya ƙaran amre. Sai ya mun kishi a gidan ga. Yo kin ga za a yi kishi a ina zaman lahiya.
Kin ga kuwa akwai matsala babba. Domin wannan matsalar ta fi ƙarfina. Dole mu koma gurin malam a sake sabon zubi. Tunda duk gaba ɗaya ginin da muka yi ya rushe. Domin kin san matsalar tsofaffin nan. Dole abin da ta faɗa shi zai bi inda yana so ya ga alheri. Kin yi shiru, zai tsallake magana gyatumarsa ne? In ya tsallake magana gyatumarsa ai ya shiga matsala. Warware bakin aljihu zaki, dole a yi ta musu zubin dashi. A je a walwala rubutu da ɗan binne-binne. A danne ta a danne shi. Ki hau kansu ki dan fam-fam.
Riga an gama, ba makawa sai an yi wannan auren. In dai da wannan zancen da zaki zo da shi kuma, to ki zo da shi mu ci. Tunda kin bar wancan bayanin na baya, to aure fa sai an yi. Ehe.
Malam, shina mutuwa yanzu? Hallaka min shi, eh, mahaya dukiya tai. Kajiya.
Wannan shi ne komai sauƙi.
Malam, babu dai wata hanyar dai da za a ɗan kauce, a ɗan kauce hanya. Eh?
Ina zuwa. In case. Akwai. Akwai. Domin dama babban abun tsoron kamar da na gaya miki tun a baya, in dai auren nan to fa hayayyafa za a yi. Kuma fitan nan sai kin yi. To amma tunda kun zo da wannan bayani, abin da duk ya kamata a yi za a yi. Za ku ba da naira 200,000 a sai kayan aiki, a fara aiki, a gabatar da abin da za a gabatar.
Shi ke iyakar da annan. In ji Sakkwatawa. A'a to. Magana ta ƙare.
Shikenan.
Mun amsa.
To.
Ya kofi sauƙi.
To sai magana kuɗi.
Barka da hutawa.
Barka dai. Ya aka yi?
Ba komai.
Tun da nake da kai ban taɓa ganin irin wannan yanayin ba sai a cikin kwanakin nan. Me yake faruwa?
Akwai abu guda ɗaya da nake so in faɗa miki. Da shi kawai 'yar uwata.
Ɗan uwana. Ɗan uwana.
'Yar uwata.
Wataƙila wannan kalma guda ɗayan da kake so ka faɗa min ni ma ita nake so na faɗa maka. To amma tun da kai ka fara zuwa da ita, ina sauraron ka.
Ina son ki. Kwantar da hankalinki 'yar uwata. Wannan maganar ta daɗe a cikin zuciyata, na rasa yadda zan yi fito in faɗa miki saboda gudun rashin sanin amsa da za ta fito daga bakinki. Amma idan baki ji daɗin maganar baki haƙuri.
Wayo Allah. Sai a nemo ƴan maza su fasa.
Na'am, Salome, Salome kika ce?
Ni ce na kawo na ce sai a nemo ƴan maza su fasa.
Wallahi kina ma. Ki maza, ki maza a wanko mana, a wanko mana.
Wallahi wanke wanke nan ko.
Wa, ba dole, wallahi dole.
Ya kwariya. Iya sannun ku da. Sai a'a wallahi mun gama wallahi. Wallahi alhamdulillah wallahi. Madalla. Madalla. Eh Barira. Nawa na kashe? Nawa?
800.
To. Alhamdulillah wallahi wallahi abincin ga wallahi yayi daɗi. Riƙa. Riƙa. Riƙa mana, riƙa canjin ki riƙa. Ki kuɗin makaranta koko. To ma alhamdulillah. To madalla. Madalla alhamdulillah. Alhamdulillah. Nace ji mana.
Ba ku da wani abu sai ido.
Taho. Taho. A'a haba. Ku riƙa.
Ah,
Ku riƙa.
Salo.
Zo ka jiya. Zo ka jiya. Zo ka jiya. Zo ka jiya do Allah. Zo ka jiya do Allah. Zo ka jiya do Allah. Do Allah zo ka jiya.
Wallahi da ma mu me babu shine namu. Wallahi gashi mu ba da arziki.
Alhamdulillah.
Alhaji gani.
Ina Alhaji Ahmada.
Gani.
Na zuwa don Allah don Annabi. Kawa Allah kawa Annabi. Garjejen ƙato kamar ka don Allah dan Annabi ka koma maganar maza swak. Mu yi maganar arziki ka ci arziki ka bar shi ga gurbi ne.
Wannan duk ɗaya ne Alhaji. Eh. To ni aiki na ne wai an gayyaci gwaiwa lilo.
Awo.
Ina jin ka Alhaji yaya ake ciki.
Don Allah don Annabi Ahmada.
Na.
Wanda duk za ka yi don Allah don Annabi ka samu ka haɗa min harkar arziki da yarin ya gabar da ta wurin ka don Allah don Annabi. Wannan shine buƙatar.
Alhaji, Alƙur'an ka ta roma ce. Kaga wannan yarinya Barira?
Nai.
Wallahi ba ta karɓar ta yi ko jirgin sama da kayansa za ka bata. Alƙur'an ba za ta yadda ba. Ai Alhaji, ai wayyo Allah na. Ai ba kwa neman shawara ne. Da ka nemi shawara ta, kaga da ɗayan nan ta kusa da ita car car ɗin Rayya. Wallahi in dai Rayya kace kana so, yanzu nan sai in saka maka ita a mota ku je ku sha sama.
Inna lillahi ilaihi raji'un. Wallahi wallahi Alhaji Amada ba baɗala na ka biɗa da yarinya gaba, wallahi amure na ka buƙata da ita. Walla aure har na samu na aure ta wallahi komai ka buƙata wallahi ne ina mashi.
Aure.
Wallahi wallahi.
Do Allah do Allah ka haƙuri Alhaji. Ai sai yanzu na gano abin da kake nufi. Dan ba ni lokaci ina zo.
To.
Eh.
Eh.
Ina zo kake komai.
To To alhamdulillah.
Sai waƙa yanzu.
Ka duba shikencin ga. A mutum swat amma kaga kirkiri ya juye wai ta mata.
Tashi je mana sha sha ke kai. Allah ya kawo.
Ni ko 10,000 ya bani bana an saba je ko.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barira? Barira, na gama ki do Allah do annabi da daraja ta yi, in har kin san maganar da zan faɗi ba ta ranki, to kar ki wahalshe ni, ki bar ni in tattara ko matsayina in nawa guri koko.
Ai Alhaji, maganan da na gaya maka ita ce. In so dubu za ka tambaye ni, kalmar nan da na gaya maka ita ce. Don ni ban iya faɗan maganan da ba gaskiya ba.
Wallahi Barira, abu ɗaya naka faɗi, wallahi godiya ɗaya naka yi ga Allah. Kuma na tabbata Barira har ga Allah kin aminta da ni. To abin da naka so Barira, maganar mu kar ta ɗau dogon lokaci. A gangam ɗa kar ma a wuce wata guda. Tunda ni dai Allah ya rufe min asiri. Abin duk da naka faɗa wallahi duniya ga ina da shi. A samu ai auren nan ɗauke miki akai ki gidana koko.
Na gode Alhaji.
Allah ya tuwa miki albarka. Barira na gode. Allah ya miki albarka Barira. Na gode.
Barira, ashe wato duk ginin da na ɗora ki a kai, ashe zancen banza ne kina bi ta ƙarƙashin ƙasa kina rusa tarbiyyar ki. Ashe duk yanda nake zaton ki ba haka kike ba? Ashe rufata kika yi? Eh, ashe lulluɓin buri kika yi man? Duk ginin da na yi na ɗora ki a kai ashe bi kike kina rusa ni?
Wallahi Hajiya ba abin da kike nufi ba ne ba. Wallahi idan kika ji abin da ya zo da shi sai kin fi ni farin ciki. Shaye yana so na zai aure ni.
Eh? Aure Barira. Wannan kalmar ita ce zan ji a kunne na in farin ciki da ita? Aure? Ai ban san kin isa ba, ban san kin ƙasaita ba. Kin zama uwar kanki, kin zama uban kanki. Hatta kai ga matsayin da za ku yi magana, hatta kai ga aure ga ɗa namiji ni ban sani ba ban ji ba. To wannan kalmar ba ta farin ciki ba ce. Kuma kar in ƙara jinta daga baki. Kuma daga yau sai yau, kar in ƙara ganin kin keɓe da shi. Allah ranki zai ɓaci. Ba shawara nake baki ba, umarni ne miki.
Sha nai ni ma ina son sa. Don ni ma ya yi min.
Wace amsa kika bashi?
Sha nai na amince, ni ma ina son sa.
Turƙa shi. To na goge. Wannan kalmar na goge ta. Ba ke ba shi. Kar kuma in ƙara ganin ki da shi. Ba zan iya hana shi ko in mai dokar zuwa wurin abinci na ba, domin kwastoma na ne. Amma kar in ƙara ganin fuska daga gurin ki ko ta gaisuwa ko ta sallama. Kuma wallahi na ƙara ganin ki da shi kun tsaya, sai ne miki dukan kawo wuƙa, dukan da ba za ki mori ba. Kin ji abin da na gaya miki? Zan ɓata miki, kuma zan dake ki idan ba ki rabu da shi ba. Magana aure kar ki ƙara zuwa min da ita. Na gaya miki.
Ahmadu,
Da yake a gidan, da yake a ƙofar gidanka ne. Na'am.
ka dubi girman Allah, ka daina irin wannan sana'a. Ina maka nasiha, ina maka wannan nasiha tuntuni, amma kamar ina ƙara ma itace wuta ne. Yanzu idan da su baba da mama suna da rai, a yi haka? Ai kai ka san ma ba za a yi haka ba.
Na gode Allah ka kira shi sana'a baka ce zaman banza ba.
Kai ne da wannan kakkausan magana haka? Da ne maka wannan magana shine kake gaya min wannan kakkausan magana haka?
No, sinaye kwam kaushi ya kafa yake. Ni ban da wani kaushi a muryata, wallahi tallahi kowa ji muryata ya san me tattausa ce.
To ka ji tsoron Allah. Wallahi tallahi Ahmadu, ka ji tsoron Allah. Rayuwa ba tabbas. Ka bi duniya a hankali.
Don Allah dan annabi ya. Don Allah don annabi, ni wallahi tun da na ji an ce kana kira na, wallahi na san hadisi zaka zo kai ta mu. Ni don Allah don annabi, in ka gama abin da kake ni ka ga mu, in ka gama abin da kake faɗi, ni kuma zan yi sauri in koma wajen girki na riga na zuma ma shinkafa hajiya a wata kar ta zo ta ƙone.
To ka fa sani fa, wallahi ka bi duniya sannu. Yanzu ko dan ɗanka Anas ba ka daina irin wannan aika-aika ba? Yaro ya riga duniya ta san shi, yana da girman shi da mutuncin shi.
Kabarinsa daban.
Ka neman mashi mutunci mana da girma da arziki.
Da ban bi duniya sannan ba, ai da ban ansa kiranka ba. Tunda mu dai duk masu hadisi mun ji suna cewa abin magabata, abin magabata. Shi sanya kuma a matsayinka na babban wa, aka ce babban wa uba, ai ku ne magabata, da ka kira na amsa sai me?
Kai ko gashi da zaran an maka magana ka san ansan da zaka bayar.
Yani in kin gama bari in zo in tafiya ta zo Allah don annabi in tafi.
Allah dai ya shirye ka Amadu.
Amada dai, amada dai, tunda na bar ƙofar gidanka, dama da ƙofar gidanka ne.
To ai shikenan.
Sina ya kwam. To Allah don annabi sai na dawo.
Allah ya shirye ka na ce.
Amin.
Masu hali ma irin naka Allah ya daidaita su. Ji wannan tafiya nashi. Maimakon a bashi gatari ya faskare. Jiƙe shi fa.
Wannan shine abin da nake faɗa maka. Ba dan na furta mata wannan kalmar ba, to da daga yanzu zuwa awa 3 da yanzu ta kira ni akalla so. Amma kaga har yanzu.
Haka ne. Wato ni fahimtar da na yi ma wannan lamarin shine Nusaiba ƙaunarka take yi.
Haka ne, kamar yadda na gani daga gare ta da kuma yadda na gani a aikace.
Haka ne. To amma fa ya kamata.
Mutuniyar ce.
Ni ga mata nake kira, nemo ku tambaran, ni ba na haƙurin zama da ku, ba na haƙurin mata. Mata, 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 mata ne. Mata a dangare ku daina ta zubar, ku daina harkar zubar gado. Duk wacce ta zama tana hakan ai ita ce mara kan gado.
Mata a dangare ku daina ta zubar, ku daina harkar zubar gado. Duk wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata, mata mata ne, mata mata, mata mata ne. Mata a dangare ku daina ta zubar, ku daina harkar zubar gado. Duk wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata.
Mata a dangare kun zama sinadari, nemo ku tambari, na yi ƙoƙari, na ɗau alkawari, wancan sasari, ba ne barkun ko za a karni ba za a na barku ba mata, mata.
Ban faɗa da kowa. Mata rayuwa kun ka haddasawa. Mata kun ga kun ka haifi kowa. Kowa ya raina mata ƙarshen sa ɗora hannu akan.
Mata a dangare kuɗi da taruwar kuɗi na harkar zubar gado. Da wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata, mu mun ka haifu kowa, mu mun ka goya kowa, mu mun ka yaya kowa, ka shayar da kowa.
Mata, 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 mata.
Dole ne a daina adawa.
To gani nan tafi, gani nan tafi, jinjina nake yi wa mata.
Mata a dangare kuɗi da taruwar kuɗi na harkar zubar gado. Da wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata, mata mata, mata mata, mata mata, mata mata.
Tsakar dare sautin nan ya ka tashi, da ni da ku mata ai sai rarrashi. Gidan zama yayi kyau sai biyan bashi, da ambaton ƙari sai tsabar kishi. Suka amayin raini ga cin alwashi, su zo suna ta faɗan banza gani shi. Kullum ka ce na canye gidan ka fata kake ayo gyara.
Mata a dangare kuɗi da taruwar kuɗi na harkar zubar gado. Da wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata, wurin ganin samu na kai yau sa'a, a yau da an daura zan yi ma da'a. Idan ka zo da buƙata ban ce a'a, ka bani fili zan je neman sa'a. Cikin gidan kirki masu kana'a, wani matasa samu sai mai sa'a. Fata nake Allah ya bani na zo gare ka mi hira. Mata a dangare kuɗi da taruwar kuɗi na harkar zubar gado. Da wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado.
Mata kar ku yi harkar, mata kar ku yi takun, mata kar ku yi juyin, mata kar ku yi tsallan, mata kar ku yi rayuwar zubar gado.
Zubar gado, zubar gado, zubar gado, zubar gado.
A'a sam sam, a'a sam sam.
Mata mata, mata mata, mata mata. Mata a dangare kuɗi da taruwar kuɗi na harkar zubar gado. Da wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata, mata a dangare kuɗi da taruwar kuɗi na harkar zubar gado. Da wanda ta zama tana haka ai ita ce mara kan gado. Mata mata. Alhaji, ka san Hajiya ba za ta dinga barinka ka dinga zuwa gidanmu ba ko ka dinga zuwa wajen sayar da abincinmu.
Haka nana.
A gaskiya wannan tsayuwar da muka yi a ƙofar gidan nan ya zama shine na ƙarshe. Gara mu neman ma kanmu mafita.
To waga batu na ki Barira gaskiya na. To amma ni nake ga wai me zai hana in tai ga Hajiya don mu warware waga batu ni da ita ko?
A Hajiya, sha!
Eh mana.
Ai kada ma mu yi wannan abun. Gara ka bari kawai ni in same ta, in lallaɓa ta har in shawo kanta. Inda na san za ta amince ai da tuntuni da na ce maka ka zo. Kai ka bar wannan zancen, Hajiya ma ba za ta yadda ba.
Eh to waga batu na ki gaskiya na. To amma Barira ki sani ita Hajiya uwa a gare ki ko ba gaskiya ba. Nema uwa a gare ni. To ki san batun da kika san zaki da gaya mata na daɗi da girmamawa da daraja koko wannan shine dubara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ba matsala Alhaji.
Yawwa.
Tunda yanzu ga ma waya sai mu dinga yin waya ko?
Eh.
A hankali har in na shawo kanta sai ka ci gaba da zuwa.
Yawwa.
Duk abin da ake ciki zan dinga kiranka a waya ina sanar maka.
Yawwa.
Eh, ba matsala. In kira ka.
A alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah. Ai wallahi wagga batu yayi daɗi. Allah ya albarka wallahi. Diba harka.
A'a Alhaji, ni fa bana son ka dinga bani kuɗi. Ina gaya maka na fi son ka saba wa zuciyata da son ka, ba wai ka saba mata da son abin hannunka ba Alhaji. Ni wallahi ka bar kuɗin nan, na gode.
Eh to gaskiya Barira wallahi wagga batu naki gaskiya na. Amma ki diba wa kuɗin makaranta na baki.
Yi kuɗin makaranta ne. A'a. Na gode. Na gode.
Ko yanzu har sauran wata 6 ku kare karatu.
Wallahi.
Gaskiya dai kan dage da addu'a. Ubangiji Allah ya sa in aka gama a samu sakamako mai kyau kuma a samu aiki ba tare da an sha wahala.
So nawa? So nawa zan gaya maka? Hawa da wallah, ban gaya maka cewa duk ran da ka san zaka sake min wanki, zaka yi min wanki kasan cewa ba za ka haɗa zannuwa na ba, gara ka bar shi. A nasiba da kai nake ba? Kai mai isa baka ji aka ji a nasiba. Haba wallahi baka ji. To wallahi tallahi bari ka ji. Ba a nuna wa na rigingine wata da ƴan yatsuna da hannuwa na ras zan iya wanki na, gara ka bar min kayana.
Suturarka ni ban ce ba zan wanke ba. Zan wanke maka suturarka. Amma babu yadda za a yi in haɗa da kayan wannan zannuwan in wanke. Ni ba zan iya ba. Saboda zannuwa a cikin al'adarmu yana nuni da cewa kayan mata ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala ya tsine wa duk mutumin da yake kamanceceniya da mata. Haka zalika ya tsine wa duk macen da take kamanceceniya da maza. Da haka ni ba zan iya bada gudunmawa wajen tunkuɗa ka je ka shiga hanyar wutan jahannama. Kuma ai shari'a bata bani dama in yi maka biyayya akan sabon Allah. Ya haƙuri kawai gaskiya.
Shi ke dan shi yaron nan babu dama mai magana ni da shi ta fahimta sai riƙa zabtaro aya da hadisi yana watso min. Eh? Wai kai Anas don Allah don Annabi kai me ka ɗauke ni dole? Eh? Shin to shikenan na ji. Ni ne ka ɗauke ni da za kai da kake yanko aya ba a masallaci kake ba. Baka da cikakken wata alwala, babu tsarkin da amma sai ka yanko aya, kai kuma ba me yasa ba za ka yanke wa kanka hukunci ba?
Mai gida, magana fa da ya gaya maka gaskiya ce.
Ni ban ce ba gaskiya faɗi ba. Ai ban ce yayi ƙarya ba, amma abin da nace ba a bagiranta ya yanko ta ba. Eh? To shikenan tunda kin daure mishi gindi yana yanko aya da hadisi ba alwala ba a masallaci yake ba, ki je alhaki akan ku. Ni kun ga fitata. Cas sinaye kwam sai na dawo. Bai zan fita kai ba lalle.
Anas, hakurin nan da ka saba, a ci gaba da yin shi, a ci gaba da yin haƙuri. Kamar yadda ka ce Allah ya ce duk namijin da ya kamance ceniya da mace ya la'ance shi an tsine masa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Alhaji Arzika mijin aminiyata ne, wadda ita kanta wani ɓari ne na rayuwarki, domin garkuwarki ce. Ta ɗauki nauyin karatunki tun kina ƙarama, ta kuma baki kulawa fiye da tunaninki. Ita ce wannan hajiyar da nake baki labari.
Hajiya, ai wannan dalilan naki duk ba za su hana aurena da Alhaji Arzika.
Eh? Ni kike gayawa? Haka? Kenan ni a ba akan kuskure nake ba. To bari ki ji. Ba za ki tunzura ni ki sa duniya ta zage ni taimun ta tofin alatsi ne ba. Ba za ki yaga rigar mutunci ba. A alaƙa da zumunci da zamantakewar da yake tsakanina da ita da amanar da ta bani a ce ‘yata ta auri mijinta. Haba.
Ki haƙuri, ki taimaka min ki banni in aure Alhaji Arzika.
Kinga, na tabbatar cewar bai saba wa shari'a ba dan kin aure shi, amma a al'adance da ɗabi'a irin ta Bahaushe Hausa Fulani ina zan bi da wani ido zan kalli baiwar Allah nan. Kin ga? Mutukar kika liƙe kika ƙare min magana akan maganar Alhaji Arzika, zan ɗauke ki in mai da ke gurin mahaifiyarki.
Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, ki yi haƙuri amma dai ki taimaka mu.
A'a.
To ai na ga kin ɗora wa ranki. Wallahi wallahi tallahi sai dai ki zaɓi ɗaya. Ko kuma kina so mu rabu tsiya tsiya da ke? In ɗaga miki nono in miki tofin alatsi ne? Ki shiga duniya ki hau kwalta? Eh? La, in taimaka miki. Na gaya miki na rantse sai ta kai mu da dukan kawo wuƙa ni da ke. Wani irin jaraba ce wannan? Ki liƙe wani tsoho ma? Duk ga yara yara na? Nemo wani zan amince miki bana. Amma ban da Alhaji Arzika wallahi. Tafi ki je ki nemo maza ishe da. Maza.
Alhaji kana ji na?
Na jin ka.
Wallahi ni ka san an ce ni duk mutumin da ya nuna min ƙauna ko wallahi ban bari a cuce shi ko da ko zan rasa raina ne akan wannan al'amarin.
Gaskiya na.
Ta an ce magana zarar bunu ko?
Awo.
To wallahi daga yau kada ka sake ka ƙara shan ko da ruwa ne a gidanka.
Ka ga wa batu naka? Wallahi shi na wanda Barira kullum ta kawai.
Barira ka ji arziki irin albarka. Wani hariya ai waliyya ce. Ka san matarka, ka san kawar hajiyar mu ce ko?
Tuwon gaba?
Kwarai da gaske. To wallahi tallahi suna nan hajiyar mu tana haɗa baki da matarka so ake a sa maka magani a kashe ka.
Ye?
Dan su kashe ka, amma kar ka damu. An ce idan shege ya bata ba zai nemo shi ko?
Wallahi haka nan na.
To zan zama giya mai tafi ka luka ƙarin inji ni lu.
Kin gani ina mun zauna muna ta zance. Sauri nake yi domin kada mai gidanki ya fito ya ganni. Dan ya san fuskata yana zuwa shagona cin abinci.
Bari batun nan da Allah.
Zan miki ƙarya ne. Ke na taɓa ki da alheri. Kishiya ta taɓa kishiya da bakin wuta.
Au.
Duk da dai na san malam yana can yana tada bara'izansa da kula'uzansa kan mai gidanki.
Au.
Bari batun sharrin namiji. Kin san ko waye so ya auro miki a matsayin amarya? Ya ta fata waje na Barira.
Da Allah bar batun ga ayashe. Da Allah bar batun ga mana. A'a.
Buɗe kunnuwanki da kyau. Ki kuma saurare ni. Namiji fa aka ce miki. Sai da na iyayi da jajircewa da ƙyar na fincike soyayyarsa daga zuciyar Barira.
In jin dai a yashe kin walwale waga batu ko?
Haba dai, banda abinki, ai ba a sabo da ɗan biri sanda ta makale. Ai in ne haka na ci amana, kuma mutane sai su yi wa amincin mu dariya. Yanzu sai da ne mata dukan mutuwa kafin in fito, tana can yanzu haka tana kuka.
Godiya na kai a yashe. Godiya na kai.
Ni zan miki godiya, domin idan burin mu ya cika, giwa ta faɗi, Alhaji ya farar gawa, mu za mu shigo gari. A'a to, ke kuwa? A?
Gaskiya a yashe mugun nihi gare ki.
Yo wani menene na maganar mugun nihi?
Awo.
Za mu bari ne? Kin san mutuwa ma kala-kala ce, akwai farar gawa, akwai baƙar gawa, akwai ka mutu man huta.
Wannan shine dalilin da yasa na ce a turo min ki, saboda in tambaye ki. Na san ba za ki ɓoye min komai ba, za ki faɗa min gaskiya.
Wallahi Umma, ban san Anas da wani hali mara kyau ba da zai sa har a ji tsoronsa. Anas mutumin kirki ne, mutumi na gari ne mai hali mai kyau, wanda duk macen da ta same shi a matsayin miji to ta huta.
Alhamdulillah, da kika yi min wannan magana sai na samu natsuwa a cikin zuciyata, saboda kin san mutanen yanzu ba su da tabbas, ba su da gaskiya. Kullum ta tashi Anas sama Anas ƙasa. Shi yasa na ci bara na tambaye ki.
Wallahi Umma, ki kwantar da hankalinki, in dai maganin Anas ne wani matsala babu abin da zai faru sai alkhairi, ki kwantar da hankalinki.
Shikenan. Na gode, Allah ya muku albarka.
Amin.
To Hajiya, yadda abun ga shike ita waggaɗiya uwa tata Ita ayyar wacce ta karɓe ta. Da haka wagga mata duk ita da wagga matsala. Dan ka shi ko wannan Malam Rabi'u shi an mahaifi nata. Ko ba gaskiya ba? Don haka wanda duk aka yi ciki shine dai haka za a yi haƙuri a yi. Ko ba haka wani?
To mallam shi na iya amincewa wagga iya ta zauna guri na har lokacin da Allah za shi kawo armanta a ɗarma mata aurenta ta zauna.
Inna.
Na'am.
Wannan magana da kike tuni muka cimma matsaya akan hakan. Ya dai Barira ya ta ce, kuma na karɓa bata. Kuma riƙon da kika ga Barira ta samu a wurin ita a yashe, riƙo ne na mareci. Saboda ita Barira tun tana zanin goyo Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa. To kasancewar a yashe yar mahaifiyarta ce, shi ya sa mata riƙe ta. Amma wannan magana insha Allah an gama ta. Eh.
To, Allah shi muku albarka.
Masha Allah. Amin.
Ubangiji Allah shi muku albarka.
Amin.
Allah shi hudda ku daga cikin wanga zamani da muke ciki.
Godiya miki.
To, ina? Sannan ina. Ina Barira. Ni wanda naka so Barira. Shi wallahi addu'a ɗai naka yi Allah shi ba mu zama lafiya. Kwako. Kuma Barira uwa ga gida gidanki na. Ki zauna tamkar kina cikin gidanku na. Kwako. Ina kwako. To Barira ni kwata na dai Ubangiji Allah shi ida mana nihi. Abin da muka buƙata Allah shi biya mana ainihin buƙatar mu koko. Wallahi Barira matan da naka aura dut kare ya shi yi su ce wai sun taɓa zama tarewa da innata. Amma ke bisa ladabi da soyayya da naka miki shi ta kawo na ce ku zo ku yi tarayya da innata kwako. Ina da Allah Barira ki riƙe amana ki so ni sosai. Zan sai ina zan sai mata kantin bakuru. Allah zan sai mata kantin bakuru.
Barira, wannan tsohuwa da kike gani a gabanki, ki riƙe ta da kyau, riƙon amana. Saboda ita wannan tsohuwa da kike gani zaman da za ku yi da ita ɗan takaitacce ne. Abinda duk yake takaitacce kuwa yana da sauƙin yi insha Allah. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya baki juriyar riƙe wannan amana tsohuwa. Na gode, na gode tsohuwa.
Amin, babu komai, babu komai.
Madalla. Masha Allah.
Ai kowa ga yayi alheri kanshi shi mawa.
Lalle fa.
Idan mutum shi aikata sharri shi kan ganin sharrinsa ko?
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah shi taya mu riƙo. Allah shi muku albarka.
Amin. Amin ya rabbi.
Allah shi muku albarka.
Amin ya rabbi.
Allah shi hudda ku daga cikin wanga zamani da muke.
Godiya miki.
Allah shi muku arziki ciki.
Amin.
Sosai Malam Rabi'u. Amin.
Allah ya ba da lafiya da zama lafiya.
Amin.